Da Guramaɗa da gida Jamus, ina maka fatan alheri. Wannan yaro kuma da ya dawo wajen mu, ina masa fatan alheri. Insha Allah za mu ba shi haɗin kai, za mu taimake shi insha Allah. Ka dawo jami'ar dambe, yanzu za ka san kana dambe insha Allah. Arewa kowa sarki, arewa sai mai sallah. Insha Allah za mu taimake ka in Allah ya yarda. Insha Allah za mu taimake ka. Gashi kuma alhamdulillah.
To masu kallon mu, ga shagon Mamman ɗan Sanyin nan wanda ya baro kudu ya dawo arewa. Ga shi nan an ɗauko mai waƙar Mamman ɗan Sanyin nan. To masu kallon mu, ga kuma shagon Dogon Autan ya zo ya kama shi. To ga shi nan ya tsaya kusa da shagon Shamsun Autan ɗan Bunza, ga shi nan yana tsaye da shi. To ga Zakiru nan ya zo yana liƙa masa kuɗi masu kallon mu. To masu kallon mu, gashi nan ma har zai ɗaure hannunsa kusa da Shamsun Autan ɗan Bunza.
Ga Galadima yana kallo na Abu Baban Musa.
To masu kallon mu. To ga dai rago-rago nan tsakanin Musan Ebola da kuma sha'ayya ya masu kallon mu. Wallahi Musan Ebola dai ya hallaka shi wannan bako wanda ya dawo ɓangaren wato arewa, wanda ake wa lakabi da shagon Mamman ɗan Sanyin da gashi nan yana ba da haƙuri.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Wallahi masu kallon musula shagon horon ya lafta mai hannu, amma shagon Kosilayen sai da ya tasgada.
Ina godiya da arziki amana ofisa kan giwa. Ina godiya amana bayan ciyama. Saboda haka,
To ga dai wannan wasa na.
To ga dan bana, ga dan bana, iya aiki rage wahala.
Ya masu kallon mu, wallahi Sula shagon horon ya hallaka wallahi shagon Kosilayen. To ga Musan Ebola nan yana cewa ya ɗaura hannun shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro Na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
To masu kallon mu, wallahi nan kuma sha'aike ne da kuma Abban ɗan Sama'ila wanda ake wa laƙabi da ka iya baka san ka iya ba. Mai yalan wandan dai shine Abban ɗan Sama'ilan wanda ake wa laƙabi da ka iya baka san ka iya ba daga ɓangaren kudu. Mai baƙin wandan kuma kada ku manta shine dai sha'aiken arewan daga ɓangaren arewa. To masu kallon mu, ga dai wannan fafatawa nan ana yi. To ga dai wannan wasa nan.
Ga damban nan, ga damban nan kowa. Saboda haka ranar Asabar mai zuwa ko kowa da kowa insha Allah. Eh, baƙi yan nan ba da
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Rage wahala, sanin hanya ya sanko. To in ya yi ta dawo. Kuna gidan dan manja Katsina.
To ga dai wannan wasa nan kuma ya dai an dai ci gaba da yi tsakanin Abban ɗan Sama'ilan da kuma sha'aiken.
Baba wuri yana ne ta ya shayi na abubuwa ban nesa. Ya ba ni makami an ba shi kashi.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin dai Abban ɗan Sama'ilan da kuma sha'aiken arewa.
Da ta ne ta za ka a mara wai ina kuma da yi. Baba ga dandaga alheri, kuma sannan ga dandaga addini. Dogon abu ne sa kuma ina sanar da Muhammad da Bacci na kan alfa. Ara da ba na karofi.
Nan kuma ɗan digiri ne da shagon BC masu kallon mu.
Wai shagon kofi ya yi ko ba ni. Faɗa ma shagon kofi ya yi. Haɗa kai Musa Dutse. Da na mahori. Sun shagon da Ali a hin. Da ciki yake bugun maza suna zuciya.
Masu kallon mu, ɗan digirin dai shine mai koren wando daga ɓangaren arewa, shi kuma mai gajeren shine shagon BC daga ɓangaren wato kudu.
Sadako kana dambe. Eh, amma ka riƙa mana yadda Bahagon Zayyana ke mana. Ka daina aje mu unguwan nan tana ta Kano. Daga yasa da mu a sabon gari, Sadako. Eh, to ga damben nan. In Allah ya kai mu nan Laraba, akwai kwance a nan gidan wanda za a yi. Na karki da motsi wanda ba a yi ran Juma'a ba, za a yi a.
Masu kallon mu, to da fatan dai an kwana lafiya, an wani lafiya. Ga ciyaman nan, news ciyaman, da kuma mataimakinsa Alhaji Murtala, da kuma sakataren wannan unity na wato group na wato Gurumada. Masu kallon mu, ko ya haƙuri, yanzu yanzu nan kuma muna ta ƙoƙari mu kawo muku wasan Bahagon Zayyano, wanda wani yaro da ya koma ɓangaren arewa mai suna Shagon Mamman Dan San Inna ya nuna bai yin damba da kowa sai da shi wato Bahagon Zayyanan. Amma kafin kiftawa da bismillah, aikin gama ya riga ya gama. Masu kallon mu, a gurguje dai za ku ji maganganun da za mu yi da waɗannan shugabanni na Gurumada nan ba da daɗewa ba, don kun nomi kuna so ku ji muryoyinsu. Insha Allah cikin daren nan za kuma ku ji muryoyin nasu. Masu kallon mu, ku dai biyo mu da dai wannan channel ta masu kallon mu, Dambe TV.